Assalamu alaikum masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu na yau zamu fara ne da yaƙin Ukraine da Rasha. A yanzu haka dai yaƙin nasu ya sake ɗaukar sabon salo. An fara jin ƙanshin ƙare wasa, Ukraine ta balle likin ta hanyar kashe wani babban janar na sojan Rasha. Kuma abin haushin a cikin ƙwaryar Moscow. Hakika wannan taro mace ne babu 'yan wasa. Moscow ta alƙawarin ɗaukar fansa, ta ce babu abin da zai hana ta mayar da martani. To kafin dai ku cikakken labarin, ga wasu kanan labaran. Wasu ayyuka da shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ke gudanarwa a bakin iyakarsa da Siriya sun samar da tambayar cewa shin ko dai yana son mamaye ƙasar ne. Zalika za ku cewa hukumar da ke yaƙi da yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa EFCC ta kama masu damfarar yanar gizo 792 a jihar Lagos, a cikin saƙon ƙasar waje sama da 148, mafi yawanci daga China. Labarin za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya taro maci bashi da 'yan wasa sun kashe wani babban janar na sojin Rasha a cikin ƙwaryar birnin Moscow, a cikin ƙwaryar babban birnin ƙasar. Hukumar leƙen asirin Ukraine ce ta kaddamar da wannan kisan mummuke wanda suka kashe babba ne a cikin hukumar sojin Rasha, kuma abin da ya ƙara ɓata Moscow rai shine hadda wanda ya kamata a ce ya gaje shi, wato mataimakinsa, shi ma bai tsira da ransa ba. Ukraine ta kira shi da halasatan abin hari, Rasha ta ce wannan tunzurawa ce, ta alƙawarin ɗaukar fansa. Kuma ku duba ku ga irin lokacin da wannan al'amari ya faru. Nan da wata guda Trump zai karɓi ragamar shugabancin Amurka, ya alƙawarin kawo ƙarshen wannan yaƙi, ya ce zai dakata da bayar da makamai ga Ukraine. Amma irin wannan lokaci me yasa ɗan kwamiti ya sake kunna wuta? Ga da cikakken labarin. Da sanyin safiyar ranar Talata, iska da kankara na ratsa jiki a birnin Moscow, ko ina ya yi tsit, birni ya yi shiru. Kawai sai aka ji fashewar bom mil kaɗan da fadar shugaban ƙasar Kremlin. Saboda tsabar ƙarfin fashewar wannan bom sai da ta tarwatsa gilasan gidaje da ke kusa.
At first we thought that
Da fari dai mun yi tunanin cewa siminti ake saukewa a wajen aiki ko kuma wani abu makamancin hakan, amma kun fashewar na da ƙara sosai da kwata-kwata ba ta yi kama da ta sauke siminti ba, saboda tana da ban tsoro sosai. Abin harin dai shine wannan mutumi, Janar Igor Kirillov, yana gab da barin ofishinsa zuwa gida sai wannan bom ya tashi da shi. An ɓoye bom ɗin ne a cikin wani ɗan ƙaramin mashin mai amfani da lantarki a ƙofar ofishin nasa. Nan take mutu, kuma hatta mataimakinsa ma bai tsira da ranshi ba. Janar Kirillov ya kasance babban janar a hukumar sojan Rasha. Shugaba ne mai kula da harkokin makaman nukiliya haɗi da makamai masu guba da ake kira da chemical weapon a turanci. Kuma ya kasance safayan kakakin fadar shugaban ƙasar Kremlin. A baya ya taɓa kai wa Ukraine hari bisa zarginsa da ƙoƙarin harbo makamai masu guba. Sai dai a wannan lokaci ba a tabbatar da kirarin nashi ba, amma bayan hakan Kirillov yana cikin jadawalin kisan Ukraine ne bisa wani dalilin na daban. Ukraine ta yi kirarin cewa shine ba da damar kaddamar da wani hari makami mai guba kan sojojinsu. Kiev ta zarge su da harbo wani makami mai guba da ake kira da chloropicrin. Hakika ya kasance gas mai gubar gaske. An fara amfani da wannan makami ne a yaƙin duniya na biyu. Wannan sinadari na gas baya kisa kai tsaye, amma yana kisan mummuke domin yana kona fata, yana lalata huhu da ido idan ba ɗauki mataki da wuri ba. Akwai dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya da suka haramta amfani da wannan makami a kowane irin yaƙi, kuma Rasha tana ɗaya daga cikin waɗanda suka rattaba hannu kan amincewa da dokokin. Amma duk da kan Ukraine ta ce Rasha ta yi amfani da wannan makami kan sojojinta, bisa ikirarin cewa Janar Kirillov ne ya ba da damar amfani da shi. A ranar Litinin ne hukumar leƙen asirin Ukraine ta buɗe sabon fayil na zargin aikata mummunan kisan kai ga wannan mutumi Kirillov. Bayan kwana guda kuma ta aika shi barzahu. A jami'an gwamnatin Ukraine ɗin sun fito sun ɗauki alhakin kisan a gidajen jaridun yamma. Wannan mataki dai ya nuna cewa Ukraine ta daina fargabar kai hari cikin ƙwaryar Rasha. Wala mummuki wala na zahiri. Mafi mahimmanci ma harin ya nuna iyawarsa ko kuma in ce abin da za su iya yi. Hukumar leƙen asirin Ukraine ta samu ƙarfin da za ta shiga cikin Moscow ta kashe babban janar na soji na Rasha sannan ta fito ba tare da wani abu ya faru ba. Hakika wannan al'amari ya kasance kamar wata rusa katanga a tsaron Rasha. A yanzu dai Rasha na barazanar mai da martani. Ma'aikatar tsaron Rasha ta fitar da sanarwar cewa za ta mai da martani a duk lokacin da ya dace, wanda ke nufin wannan yaƙi nasu ya sake buɗe wani sabon babi a yayin da Trump ke shirin zuwa ƙare yaƙin. Kuma komai dai za mu iya cewa ɗan kwamidi ya koyi wani abu da gurin shaidan Yahoo. Siyasar duniya wani irin fili ne da ragwage ba sa da gurbin taka rawa a cikinsa. Da zarar ka nuna gaza, wasu za su yi amfani da wannan dama wajen dadara maka wuka a wuya, kamar dai abin da Siriya ke fuskanta. Suna fuskantar barazana da ɓangarori daban-daban, daga Iran, daga Isra'ila, kwanan nan kuma kila daga Turkiya. Rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasar na Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya fara wani yunkuri na haɗa dakarun soja kusa da iyakar tasu da Siriya da suka ƙunshi manyan kwamando-kwamando na sojojin Turkiya da ƙungiyar ƙawance ɗauke da miyagun makamai.
Sun kafa sun tsare kusa da wani birni da ake kira da Kobani, yana zaune ne a arewacin Syria, iyakarsa da Ankara. Amurka ta sanar da cewa nan ba da jima ba Erdogan zai ba da umarni ga sojojin su kai mamaya Syria. Amma tambaya ita ce, me yasa Erdogan yake son yin hakan? Amsa ita ce wargaza kabilar Kurdawa da ke zaune a ƙasar. Kafin yi ƙarin bayani dangane da hakan, bari ɗan fara baku ku sha daga tushe. Kamar na sha faɗa muku, Kurdawa kabila ce da suka bazu a faɗin Gabas ta Tsakiya. Akwai su a Iran, akwai su a Turkiya, akwai su a Syria, akwai su a Iraki. Waɗanda ke zaune a ƙasar Syria suna samun goyon bayan Amurka. Suna da iko da wasu yankunan arewacin Syria, kuma suna taimakawa Amurka wajen yaƙar ƙungiyoyin 'yan ta'adda kamar ISIS. Amma Erdogan ya ce su kansu 'yan ta'adda ne. A baya ya sha ɗaukan matakan kora su daga bakin iyakarsu da Turkiya. Sannan ya yi magana dangane da ƙirƙirar wani yanki na garba gardama tsakaninsu da Siriya. Yanzu kuma da yake kai dakarun sojinsa kan iyakarsa da Siriyan, akwai fargabar kila ya kai mamaya a cikin ƙasar. A jiya dai Erdogan ya karɓi bakuncin manyan jami'ai daga ƙungiyar Tarayyar Turai, wato EU. Yayin da suke gana, bai faɗa musu abubuwa ba sosai dangane da shirin nasa, amma ya ce ba zai taɓa barin 'yan ƙabilar na Kurɗa su tsira ba a Siriya.
Sağladığı desteği
Yakar ƙungiyar ISIS da 'yan kabilar Kurdawa sun kasance manyan abubuwan daga cikin abubuwa da muka tattauna a kai. Turkiya ita kaɗai ce ƙasar da take cin galaba kan 'yan ta'adda. Ita kaɗai ce mamba ta ƙungiyar NATO da ke iya yin hakan. Ba za mu taɓa barin wannan ƙungiyoyi su girmama ba.
Olması
A halin da ake ciki da 'yan kabilar na Kurda sun damu matuƙa. Wani babban jami'i daga cikin ƙungiyoyin kabilar na Kurda a Siriya ya aika da rubutaccen wasiƙa zuwa ga Donald Trump. Ya buƙaci shugaban ƙasar Amurka mai zuwa da ya taimaka musu. Saurari abin da ya ce, zan karanto muku. Manufar Turkiya a nan shine samun iko kan yankunan mu kafin ka shigo ofishi. Suna so su takura maka ku haɗa hannu wajen zama shugabanni na yankunan mu. Wannan shine abin da ke rubuce a cikin wannan wasiƙa da suka aika ga Trump, wadda ta nuna mana cewa su kansu sun san cewa ba su da ƙarfi na yin wani abu. Tun aka kore su daga wasu birane a ƙasar na Siriya. Idan har Turkiya ta shiga filin dagar kuma, ina mai tabbatar muku da cewa abubuwa za su kasance, wanda hakan yasa suka mika saƙon neman taimakon su ga Donald Trump. Sai dai tambayar ita ce, shin zai taimaka musu kuwa? Hakika shi din ma ba wani tabbas bane. A shekarar 2019 ya zara hannayen Amurka a Siriya ta hanyar janye wasu sojojinsu da ƙasar. Sannan bai nuna kin goyon baya ga matakan da ƙasar Turkiya ta ɗauka a wannan lokaci. A lokacin da 'yan kabila na Kurda sun jawo shi, sun zargi Washington da juya musu baya bayan sun kwashe tsawon lokaci suna faɗa tare. Yanzu dai babu tabbaci akan in Trump ɗin zai taimaka musu, sai dai ya fitar da wata babbar sanarwa a ranar Litinin. Ya ce Turkiya za ta taka muhimmiyar rawa a gobe da makomar Siriya.
Syria has a lot of
Siriya na da rashin fahimta da dama, babu wanda ya san abin da zai faru, amma ina tunanin Turkiya za ta taka muhimmiyar rawa a Siriya. Ba na tunanin kun taɓa jin hakan daga bakin wani, sai dai ni ɗin ma na ƙware wajen karewa. Shin kalaman nasa na gargaɗi ne ga Erdogan ko kuma dai yana faɗin hakan ne da nufin goyon baya? Trump bai nuna zahirin abin da yake nufi ba anan, da haka ba lalle bane abubuwa su yi kyau ga 'yan kabilar na Kurdawa. Suna da wani aboki da ya zama hoto a fadar shugaban Amurka. Ga wani yana zuwa da baya da tabbaci. Ga Turkiya na haɗa dakarun soja akan iyakarsu. Amma shin mai sabuwar gwamnatin ta Siriya HTS za ta samu da wannan mataki? Suke da iko da Siriya yanzu. Suke tattauna akan kafa sabuwar gwamnati, don haka shin sun zantar da wannan mataki da Turkiya ke shirin ɗauka? Ku saurari abin da mai magana da yawun 'yan bindigar ya faɗi.
يتعلق بال
Dangane da Kurdawa, ba ɓangare bane na al'ummar ƙasar Siriya. Muna da tabbacin cewa suna da ƙungiyoyi masu kare ra'ayinsu. Abin da ke faruwa a Siriya hanya ce na samun ƙarfi, ba gaza ba, amma za mu so kada a yage wani ɓangare na Siriyan. Abubuwa biyu ya kamata mu fahimta a nan. Yana nufin cewa 'yan bindigar na son Kurɗa su zama ɓangare na Siriya, amma ba sa son ra'ayoyin ƙabilar. Suna so haɗin kan ƙasar baki da ƙarƙashin gwamnati guda, amma hakan ya dogara ne da yanayin ayyukansu na siyasa. Kin nuna wariya wani ya fi wani tare da janyo kowa a cikin tafiyar. Amma kuma matsalar yanzu ta wuce Kurɗawa, ta wuce Turkiya. 'Yan wasa a yankin sun shinshino gazawar Siriya, suna amfani da hakan wajen dadara mata wuƙa a wuya. A shekaran jiya Isra'ila ta sake wani gawurtaccen bom a wani yanki da ake kira Tartus. Ya kasance birni na biyu mafi girma da ke ɗauke da filin jirgin ruwa mafi girma a Siriya. A yanzu haka haramtacciyar ƙasar ta Yahudawa ta ƙona wannan filin jirgin ruwa. Da zan iya nuna muku bidiyon fashewar nan bom da na yi saboda tsabar girmansa. Amma ba zan nuna muku ba, mu haɗu da ku a shafin na Telegram. Fashewar yadda ka san wani ƙaramin makamin nukiliya, saboda tsabar girmansa sai da ya janyo girgizar ƙasa. Abin harinsa a nan shine kadarorin sojan Siriya, yawanci mallakin tsohuwar gwamnatin da aka hambarar. Kazalika Isra'ila na tunkuɗa kai cikin yankin Golan Heights, wanda yanki ne mallaki na Siriya a da. Isra'ila ta ƙwace shi ne a wani yaƙi da suka fafata na shekarar 1967. Tun daga wannan lokaci ne suke da iko da yankin na Golan Heights. Rushe gwamnatin Al-Assad kuma, Isra'ila ta ƙara tura dakaran sojan ta zuwa yankin raba gaddama da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shata a tsakaninsu. Sannan suna ci gaba da ƙara tura mutane zuwa wannan yanki su zauna. Manufar ita ce ƙara yawan al'ummar Yahuda a yankin, wanda ke nufin cewa yawan al'ummar Yahuda a yankin iya ƙarfin ikon da za su samu. Kuma ƙasar Amurka ta ƙi cewa komai dangane da hakan, amma sun damu da matakin da Turkiyya ke shirin ɗauka, sun damu da dawowar ƙungiyar ISIS. Suna nufin cewa Isra'ila na da 'yancin sauke bom mai girman gaske da ya janyo girgizar ƙasa kan ƙasa mai 'yanci irin Siriya, ƙasar da ba ma yaƙi suke yi ba. Turkiyya na son kaiwa zuwa arewacin Siriya don ƙirƙirar yankin raba gardama, ita kuma Amurka na zaune a kudancin Siriya da sansanoninta na soji. Don haka me suka bar ƙasar Siriyan da shi? Ba komai bane face yawan sojojinsu, hare-hare daga makwabta, rasa kayan aiki da kuma rashin sojoji. Da haka al'ummar Siriya lokaci kalilan suke da shi na zaman lafiya, a maimakon makwabtansu su taimaka musu, hasali ma sai ƙara rura wuta al'amarin suke yi. Suna son amfani da gazawar ƙasar yayin da haɓararren shugaban ƙasar Al-Assad yake gefe guda na ganin abubuwan da ke wakana, wanda shi abubuwan da yake yaƙi kenan yake son kaucewa faruwarsu. Ta faru a Libya mun gani, ta faru a Iraki, gashi tana faruwa a Syria. Masu magana dai suka ce duk wanda yake ji ba zai ki gani ba. A nan Najeriya kuma, hukumar da ke yaƙi da yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa sun kama wasu mutane 795 suka yi imanin cewa suna da hannu a damfarar yanar gizo, musamman a fannin kuɗin crypto da kuma soyayya yaudara ta yanar gizo. A cikin waɗanda aka kama akwai 'yan ƙasar waje kimanin 192. An kama su ne a cikin wani dogon gini da ya kasance gida ga 'yan damfarar yanar gizo da ake kiransu da 'yan Yahoo. A cewar rahoto, yadda suke damfarar tasu ita ce suna faɗa soyayya yaudara da baturiya a shafukan sada zumunta. Idan soyayya ta yi zurfi, sai su buƙace su da su ba da kuɗi domin zuba a kasuwar crypto da sunan samun riba. Su kuma da yake ba yau su ɗebi wannan kuɗi su bayar. An kama waɗannan 'yan damfara ne a jihar Lagos. A wata sanarwa da hukumar ta EFCC ta wallafa a shafin ta na X da aka fi sani Twitter, ta ce ta kama waɗanda take zargin ne a ranar 10 ga watan Disamba a wani gagarumin harin basa da suka yi wani katafaren gini mai hawa bakwai na alfarma da ke ɗauke da wajen kiraye-kirayen waya, wanda yawanci abin harin su shine Turawa daga Amurka, Canada, Mexico da sauran ƙasashen Turai. Kuma ta ƙara cewa daga cikin 792 ta kama akwai 148 'yan ƙasar China, 40 daga Philippines, ɗaya daga Pakistan, ɗaya kuma daga ƙasar Indonesia. Bugu da ƙari, hukumar ta yi nasarar kwato na'urori, wayoyi da motoci yayin wannan farmaki. Sun ce waɗannan 'yan ƙasar waje na amfani da wannan gini na alfarma wajen horar da 'yan Najeriya masu sha'awar aikin damfarar yanar gizo. A cikin wannan gini an samu manyan kwamfutoci masu ƙarfi da tsada, haɗi da layukan waya na ƙasashe daban-daban. A cewar rahoto, waɗannan 'yan ƙasar waje sun ƙware sosai a fannin ilimin kwamfuta. Idan za su shigo Najeriya sukan zo da maƙudan kuɗaɗe, su kama gida ko ma su gina a wani lokutan. Sannan su fake da wani kasuwanci, sai su shiga neman matasa a Najeriya da suka yi karatu kan ilimin kwamfuta su ba su aiki, su horar da su kan yadda ake damfarar yanar gizo. Suna sa su su buɗe shafukan sada zumunta na bogi da fuskar Turawa. Yawanci suna amfani da WhatsApp, Telegram, Instagram, wasu lokutan ma har da Facebook. Sukan sa su su faɗa soyayya da Turawa da ƙasashen da na faɗa muku a baya, Amurka, Canada, zan ce ko in ce daga baki da ƙasashen Turai. Sukan nuna masa tsiraicin wanda ke jikin profile ɗinsu. Da soyayya ta yi zurfi su buƙace su su turo kuɗi domin a zuba hannun jari a kasuwar crypto da sunan samun riba. Su kuma da yake ba wayo su ɗauki wannan kuɗi su bayar, da zarar sun tura kuɗi sun tafi har abada. Hukumar ta EFCC dai ta zargin ƙasashen ƙetare da amfani da sunan da Najeriya ta yi a faɗin duniya na duniyar damfara wajen kafa tasu daular damfarar. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta haɗa kai da hukumomi daban-daban a ƙasashen ƙetare domin yaƙar damfarar yanar gizo a cikin ƙasar. Sai dai wasu sun nuna cewa damfarar yanar gizon ta samo asali ne da yawaitar rashin aikin yi a ƙasar. Sun ce muddin ana so a yaƙi damfarar yanar gizo, to dole a samar da aikin yi ga matasa. A sama haka, Najeriya na fuskantar taɓarɓarar tattalin arziki mafi muni a tsakanin shekaru, ga hawa farashin kayayyaki, ga rashin aikin yi na yawaita fiye da kima. Wannan duk yana da nasaba da damfarar da matasa ke yi a yanar gizo domin samun na abinci. Bugu da ƙari, damfarar yanar gizo na ci gaba da yawaita a faɗin nahiyar Afirka sakamakon rashin isasshen tsaron yanar gizo a ƙasashen faɗin nahiyar. A cewar rahoto, a duk shekara Najeriya na asarar dala miliyan 500 a fannin kyasa-kyasai da ke da alaƙa da damfarar yanar gizo. Yanzu kuma wannan kame da hukumar ta EFCC ta yi sun samar da wasu tambayoyi. Ta ne gwamnatin Najeriya ke shirin yakar damfarar yanar gizo, sannan ta ne za ta magance matsalar rashin aikin yi da ke yawaita a faɗin ƙasar? Thomas kallo na duka duka dai an na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya sha dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba.
Shafin sada zumunta na Vendorstack sun yi sabon update akan manhajar su. Kafin ka kalli wannan bidiyon zuwa ƙarshe, ka fara zuwa ka updating na manhajar, sannan ka dawo ka ci gaba. Yanzu da kuka updating na manhajar, za ku gamu da sabbin abubuwa. Na farko dai, a duk lokacin da wani ya follow ɗinka ko ya like ko ya ma comment a bidiyon ka, za a turo ma sako ko da a ce baka buɗe manhajar ba. Kuma za ka iya duba manually da kanka ta hanyar shiga manhajar, taɓa wannan alama ta ƙararrawa, wato alama notification, ka duba gabaki ɗaya saƙon da ka samu. Na biyu, yanzu cikin sauƙi za ku iya ɗora bidiyo ku samu views, ku samu comment da like. Wanda ba san yadda ake ɗora bidiyo ba, ku zo ku taɓa wannan alama ta plus, za ku ga post, da kun taɓa za ku je ku ɗora duk irin bidiyon da kuke so. Sannan akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da nake so in nuna muku, ba komai ba ne illa alamar verify, wato verification badge. Yana da matuƙar amfani. Na farko dai, idan kana da alamar verify a shafinka na Vendorstack, cikin sauri za ka riƙa samun views, domin algorithm ɗinsa zai rinka tallata maka bidiyon ka, kuma yadda kake samun masu kallo haka za ka rinka samun 'yan canjin ka. Na biyu, za ka iya ɗora bidiyo ɗaya ɗaya har guda bakwai a rana guda a matsayin ka na mai verify. Idan baka da verify kuma, ba za ka iya ɗora bidiyoyi su kai hakan ba. Na uku, ba za a ka'idan cewa mabiyanka adadin gift ɗin da za su iya baka ba, ko nawa ne za su iya baka. Idan baka da verify kuma, daga ₦100 ne zuwa ₦1,000. Abu na ƙarshe, za ka iya ɗora bidiyo da tsayin sa ya kai minti 3. Kamar da muka sani, iya bidiyon minti guda ake iya ɗorawa, amma idan kana da badge na verify, za ka iya ɗora bidiyo har na minti 3. Abun mamakin kuma shine ₦2,000 kacal ake biya a wata, wanda idan kana ɗora bidiyoyi masu kyau da suke faɗakarwa, za ka iya samun sama da hakan a sati, a wata, ya dai danganta da yake yanzu application ɗin ya fara sabo ne. Akwai bajika kala biyu, blue da orange. Shi blue ɗin zaka iya siya ko da a ce baka da follower ko guda da ₦2,000. Shi kuma orange ɗin sai kana da followers har guda 20,000 sannan. Shafin sada zumunta na Vendorstack dai shine ɗaya tilo kuma na farko a nahiyar Afirka da ke biyan content creators ɗin Afirka. An daɗe ana cutar mu. Shafukan sada zumunta irin su TikTok, Instagram duk ba sa biyan Afirka. Don haka wannan dama ce a gare mu. Kuma maza maza ku sauke wani manhaja akan wayanku ta hanyar garza zuwa Play Store ko App Store. Sannan kada ku manta ku yi follow ɗina a can @BashTVHausa. Mu jami da ku a Vendorstack.